Mai Martaba Etsu Nupe Lokoja ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu mahara suka farmaki fadarsa da tsakar daren Asabar. Maharan sun ƙona motar sarkin da wasu kayayyaki a fadar, amma ba su yi nasarar cutar da shi ba saboda ya samu nasarar guduwa ta katanga. Sarkin ya buƙaci 'yan ƙabilar Nupe su kaucewa kai hari da sunan ramuwar gayya kuma su zauna lafiya su bari jami'an tsaro su yi aikinsu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. 'Yan bindiga sun kai farmaki fadar Etsu Nupe Lokoja, Mai Martaba Emmanuel Akamisoko Dauda Shelika, wanda aka fi sani da Inyamfa, a ƙarshen mako. Maharan sun cinna wa motar basaraken wuta a lokacin da suka kai harin, amma sarkin ya samu nasarar tsira ba tare da sun cutar da shi ba. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa maharan sun farmaki basaraken ne a ranar Asabar 21 ga watan Disamba 2024 da misalin ƙarfe 1 na tsakar dare. Sarkin ya yi mamakin kai hari fadarsa. Yayin da yake ba da labarin abin da ya faru, Etsu Lokoja ya ce harin ya ba shi mamaki. Mai Martaba Dauda Shelika ya ce, "Na ji ana buga mini ƙofa da ƙarfi, na tashi na leƙa ta taga saboda na yi mamakin me ya faru a tsakar dare ake haka. Kwatsam na hangi hayaƙi na tashi a motata bayan maharan sun banka mata wuta. Da na fahimci hari aka kawo fadata, sai na fasa buɗe ƙofar na bi ta ƙofar sirri ta baya, na haura katanga domin in tsira da rayuwata." Sarkin ya ƙara da cewa duk da ƙoƙarin da maƙwabtansa suka yi, sai da wuta ta ƙona motarsa ƙurmus tare da sauran kayayyakin da ke cikin fadar. Sarkin ya buƙaci a hukunta maharan. Basaraken ya yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro su binciki lamarin tare da hukunta waɗanda suka kai harin da masu ɗaukar nauyinsu, a cewar rahoton jaridar Punch. Mai Martaba Dauda Shelika ya buƙaci 'yan ƙabilar Nupe da ke Lokoja da su guji duk wani nau'in hari na ramuwar gayya, inda ya shawarce su da su zauna lafiya da juna.